Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Na baki amana ta so mu soyayya.
Ni da kai mun dace, to kar ka guje.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da kasancewa a cikin wani sabon shirin inda muke karanta muku littafin nan na Zuciyar Abdallah, wadda Aisha B Nasir ta wallafa. Sunana Hadiza Tintani ce nake karanta muku. Idan mai sauraro yana biye da ni a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda Ruma da mahaifinta suka tafi wani gidan cin abinci. A nan ne kuma suke tattaunawa akan makomar ‘yarta, wato Hidayatullah, da kuma maganar aurenta ita da Samir. A nan ne muka dakata kuma za mu ɗora yanzu. Ta lumshe ido bayan ta kammala faɗawa Mufida duk yadda suka yi da Daddy. Mufida ta zabga tagumi tana kallon Ruma. Yanzu ke me kika yanke, Ruma? Me kike tunanin zan yanke? Akwai sarƙaƙiya, Mufida. Ina son Abdallah, da shi kaɗai nake so na yi zaman aure. Idan kuma na biye wa nawa son zuciyar, ban san wace irin mata Samir zai aura ta kula da Hidayatullah ba. Tunda na san ba bani ita zai yi ba. Ina so na kasance da Hidaya kuma ina so na kasance da Abdallah. Ta sunkuyi da kanta tare da tallafe shi da hannayenta, sannan ta kai ƙarshen zancenta. Sanin da ta biyun ba za su haɗu guri guda ba. Mufida ta dafa Ruma. Ruma, ki roƙi Daddy ya barki ki auri Abdallah, sannan ki sanar da Samir kina so ya baki Hidaya tunda bai da aure. Kuma a yadda Samir yake da sauƙin kai zai iya, amma maganar ki bar Abdallah ma bata taso ba sam. Ruma ta kalli Mufida, kina nufin idan kuma bai yarda ba sai na ƙyale Hidaya kenan? Ni fa uwa ce da ta shiga labour room ta ɗauki cikin ɗiyarta na watanni a yanayi mabambanta. Shaƙuwa da ƙaunar da take tsakanina da Hidayatullah, ko Samir bai samu wannan ba. Sannan rana tsaka a ce za a karɓe ta a gurina ina ji ina gani. Mufida ta yi ajiyar zuciya. Na sani Ruma, amma ba zai yiwu ki yada soyayyarki da Abdallah ba. Soyayyar da kika rene ta tun ƙuruciya. Ruma Sa'u, kika ƙi bawa kowa dama. A sanda kike cikin tsanani ma duk saboda soyayyar shi, yanzu kuma da komai ke shirin komawa daidai kice zaki zub da komai, zaki yada shi, zaki rabu da shi. To Mufida, ya zan yi? Ni kaina na san ba abu ne mai sauƙi yada Abdallah ba, balle kuma mantawa da shi. To Ruma, ni a shawara ki haƙura da Bibi, ki gyara taki rayuwar ke ma, ki kula da soyayyar ke da shi. Kin sha wahala, haka ya isa mana. Ya kamata ki je Kano kuma yanzu ki sanar musu komai. Ke ma in Allah ya yarda za ki samu taki ɗiyar. Kuma ki baiwa Allah komai, ki kyautata zato, insha Allah Baby ba za ta yi maraicin uwa ba. Ko da Samir ya sake aure, zai auri yarinya mai hankali da za ta kula da Hidayatullah. Ruma Sa'u ta yi addu'a kuma ta roƙi zaɓin Ubangiji, duk da zuciyarta ta karkata ga shawarar Mufida. Ruma ta sami Abdallah ta zayyane mai komai yadda suka yi da Daddy, sannan ta ce, Ya Abdallah, ka bari zan yi wa Daddy magana da kaina yadda zai fuskanta. Hakan ma yayi, amma ki soma magana da shi Samir, ki mai bayanin alaƙar mu, sannan ki ji me zai ce. Ruma ta ce to. Da ta samu Samir dalla-dalla ta dinga feɗe mai yadda alaƙarta da Abdallah take tun suna Kano tana zuwa makaranta har tafiyar ta Abuja, yadda ta dinga kewar shi da yadda ta ƙi yarda da soyayyar kowa saboda shi, da kuma haɗuwarsu a asibiti. Daga ƙarshe ta ƙarƙare mai da faɗin, na tabbata dalilina suna da ƙarfi idan na ce ba zan amshi taka ƙaunar ba, ba wai don kana da wani aibu ba. Sai ta yi shiru tana jiran jin shuɗewar wasu daƙiƙu, dukkaninsu sun yi shiru, sannan ya gyara muryar shi ya ce, Ruma Sa'u, ki yi haƙuri, haƙiƙa ban yi miki adalci ba idan na ce sai na aure ki. Duba da yadda kika sha wahala kuma kika sadaukar da abubuwa da yawa saboda soyayyar ku, yanzu kuma da kuke neman samun farin ciki, idan na datse ni kaina ba zan ji daɗi ba. Ruma Sa'u, ki sani dalilin da yasa na nemi auren ki gurin Daddy ba wai don komai ba ne wallahi sai don Hidayatullah. Babu wani abu da na kawo cikin raina sai ita Ruma. Na kuma yanke shawarar ne ba tare da na duba lamarinta naki ɓangaren ba, amma insha Allah ni da kaina zan gyara komai kuma zan yi wa daddyn ki magana game da tafiyar ki Kano. Sam Ruma Sa'u bata ɗauka su ne kalaman da za su fito daga bakin shi ba. Ta ɗauka za ta ji kalamai masu zafi na watsar da maganar auren su da ta kuma ta kawo mai maganar wani, amma sai ta samu akasin haka. Wani daɗi ya jirar mata, murmushi ya suɓuce mata. Na gode, na gode, Allah ya biya maka buƙatunka duniya da lahira. Allah ya raya maka Hidayatullah. Ya yi ‘yar dariya sannan ya ce, Allah ya raya mana dai.
Filla-filla Samir ya yi wa Daddy bayanin komai yadda yake ganin zai fuskanta. Ba laifi Daddy ya nuna amincewar shi game da lamarin, sai dai ya ce ba zan bar ta tafi Kano ita kaɗai ba, ta bari jikina ya sake ƙwari sai mu je na raka ta. Samir ya ce a'a Daddy, ba sai ka wahal da kanka ba, ni da kaina sai na raka su. Daddy ya saka mai albarka ya ce to Allah ya kiyaye hanya. Samir ya sanar da Ruma duk yadda suka yi da Daddy. Daɗin da ta ji ma bai misaltuwa. Ta kira Abdallah a take ta sanar mai komai, ya sauke numfashi mai nauyi kamar wanda aka toshe wa hanci da baki na 'yan lokaci kuma ya samu iska. Rumaisa ta zama ta Amir Abdallah. Ruma ta rufe fuska tana dariya. Abdallah ya kira su Daddy a waya ya sanar musu suna nan tafe nan da jibi Juma'a. Da ya dawo gida ma ya sanar da Halima cewar jibi za su wuce Kano. Babu wani annuri a fuskarta. Ta mai yaƙe kawai ta ci gaba da harkokinta. Flight Abdallah ya musu booking shi da Halima. Saboda Samir ya yi ma kanshi da Ruma booking. Hakan ya sa tafiyar ba ta yi musu wahala ba kuma ba su ja lokaci mai tsayi ba, cikin lokaci kaɗan suka sauka a Kanon Dabo. Dukansu gidan suka wuce. Ko da suka isa gate ɗin gidan kawai sai Ruma ta ji gabanta ya tsinke ya faɗi. Ta sake kallon gidan a hankali motar na shiga da su, numfashi mai ɗan nauyi ta sauke tana jin babu daɗi a ranta. Haka har suka shiga cikin falon gidan. Babu kowa sai Maryama da ke zaune ta toshe kunnuwanta da earpiece, idanunta a ɗan lumshe. Ta kwantar da kanta saman kujera. Ko da suka yi sallama bata ji ba, suka samu guri suka zauna. Abdallah ya ce da Halima su shiga ciki ita da Ruma, shi kuma suka fita da Samir zuwa ɓangaren 'yan maza. Samir da Abdallah suka yi sallama, ba jimawa aka kawo musu abinci. Bayan sun ci ne suka kwanta don su huta kafin Daddy ya dawo. Cos ya sanar da su yana da meeting da manyan mutane. Haka Ruma Sa'u da suka shiga ta sake wa Hidayatullah wanka, ta sauya mata kaya masu ɗumi. Ai kuwa ba jimawa ta yi bacci. Ita Ruma ta shiga ta watsa ruwa ta canja kaya. Ko ta kan abinci bata bi ba, ta yi kwanciyarta. Ai kuwa bacci ya ɗauke ta mai nauyi. Hayaniya ce ta tada ta, muryar Abdallanta take ji sama-sama alamun faɗa yake yi. Take gabanta yake faɗuwa, ta yi saurin tasbihi tana mai jin ƙirjinta na mata nauyi. Gefenta ta duba bata ga Hidaya ba, dama already atamfa ce jikinta, ta nemi gyale ta lulluɓe jikinta sannan ta fito falo tana mai ɗari-ɗari. Wasu a tsaye wasu kuma a zaune, ko da yake za mu iya cewa Alhaji Abdallah ne kawai a zaune, ya saka yatsun shi biyu ya tallafi haɓar shi zuwa fuskar shi, idanun shi sun sauya kala alamar ɓacin ran da ke tare da shi. Sai Halima da ke gefen Momi a tsaye suna fuskantar Abdallah da ya tsaya yana mai da numfashi akai-akai. Ƙirjin shi na ɗagawa, idanuwan nan sun kaɗa jajir, hawaye ya taru amma bai zuba ba. Maryam na bayan kujerar da Alhaji ke zaune, ita ma ta tsaya tana rarraba idanu. Shi kuwa Samir yana daga bayan Abdallah ta gefe yana riƙe da Hidayatullah yana jijjiga ta. Haka Ruma Sa'u take bin su ɗaya bayan ɗaya da kallo, tana so ta fuskanci inda lamarin ya dosa, amma alama kanta sun kulle, sam bata lura da Hafiz da ke can nesa daban shi ma a tsaye. Ba za ka auri wannan yarinya ba, na gama magana. Su ne kalaman da suka doki kunnen Ruma sanda suka yi haɗin idanuwa da Alhaji. Yana gama faɗin haka ya sake kallon Ruma da ita shi take kalla, sannan ya miƙe ya juya kawai ya fice a falo. Hawaye ne suka ɓalle a idanun Ruma lokacin da Abdallah ya juyo ya kalle ta bayan fitar Alhaji, tana rakuɓe jikin ƙofar. Duka mutanen da ke falon suka maida dubansu gare ta. Abdallah ya juya ya fita shi ma. Duka kowa ya tarwatse sai ita da Samir da ke riƙe da baby kawai a falon. Shi ma Samir fuskar nan a haɗe, da ƙyar ya iya furta, "Haɗo kayanki mu je, ki hanzarta." Tunda Ruma take tare da Samir ba ta taɓa ganin shi cikin ɓacin rai irin na yau ba. Da sauri ta koma ɗaki ta tattaro kayan kamar yadda ya ce, kanta a kulle. Tana so Abdallah ya mata bayani kafin ta tafi. Ya za ta san me ke faruwa? Ya Abdallah ba zai zo ya mata bayani ba, ya warware mata zare da abawa? Da waɗannan tunanin ta tattara kayayyakinta ta fito. A compound ɗin gidan ta same shi da baby da nashi 'yan kayan da ba su da yawa. Jiki a salɓe ta bi shi tana waige da fatan Abdallah ya fito ya tsaida ta, amma har ta kai ƙarshen gidan tana ƙoƙarin fita ta gate babu shi, babu alamun shi. Ta juya sosai tana ƙarewa gidan kallo, babu kowa, kamar ba mutane, tsit ko ina. Taxi suka samu sannan ya yi wa mai taxi kwatancen unguwar da zai kai su. Ruma Sa'u ta bi shi da ido da tsananin fargaba, jin sunan unguwar da ya ambata bata ƙara shan jinin jikinta ba sai da ta ga ya ɗauko waya ya kira shi suna gaisawa. "Khalil, kana gida? Ok, gani nan nan da mintuna kaɗan." Daga haka ya datse kiran. Ruma Sa'u ta dube shi, "Ka san Khalil?" Samir ya dube ta ya ce, "Eh, kin san shi ne ke ma?" Ta jinjina kai kawai ya miƙa mata baby Sanda ta fara yunƙurin kuka tana neman mamanta. Ta amshe ta, direba na tuƙa su, ya ce, "Abokina ne sosai Khalil, tare muka yi first degree ɗinmu da shi a Abuja kafin ya koma ƙasar US ya ci gaba da karatun shi kwanakin baya ba da jimawa ba. Ke fa, ya aka kika san shi?" Ruma Sa'u ta ce, "Na yi aiki a gidansu saboda bai da nisa da gidan da muka zauna da su Daddy." Ya gyaɗa kai kawai cikin gamsuwa. Da murna Khalil ya tara abokin nashi, sai dai ya shiga shock na ganin Ruma Sa'u. Ya tsaya kurum yana kallon ta. "Ruma Sa'u," ya faɗa yana sake ƙare mata kallo, sannan ya kalli Samir. "Tare kuke?" Samir ya ce, "In." Ɓangaren shi ya kai su, lokaci bayan lokaci yana waigawa ya kalli Ruma Sa'u. Suka zauna a falon shi kamin aka kawo musu abin taɓin baki. Khalil ya zame bakin kujerar ya ce, "Abokina, kwana da yawa, ka sake aure ashe? Ba labari, ina ita Samira?" Ya maida duban shi ga Ruma Sa'u da bebin hannunta. Samir ya yi dariya kafin ya ce, "Ban sake aure ba, Ruma Sa'u ƙanwata ce, Samira kuma Allah ya yi mata rasuwa, ga ɗiyata nan Hidayatullah." Khalil ya miƙa hannu ya amshi Hidaya yana hango kamar ta da mahaifiyarta Samira. "Allah ya raya, Allah ya ji ƙan Samira." Samir ya gyara zama ya dubi Ruma ya ce, "Kina bacci? Ɗazu Alhajin su Abdallah ya dawo ran shi a haɗe, ya shiga falon ya nemi kowa ya zo, duk muka taru. Maryama ta fito tare da Hidaya a hannunta, cewar ta tashi sai wasa take tun ɗazu amma baki tashi ba. Na amshe ta ina mata godiya. Alhaji ran shi a haɗe yake sai karkaɗa ƙafa yake. Duka muna zaune a falon. Abdallah ya soma yi wa Alhaji bayani. "Abba, na haɗu da Ruma Sa'u da na daɗe ina nema, na haɗu da ita." Babu walwala Alhaji ya ce, "Na san wannan." Gaba ɗaya jikin Abdallah ya sanyi ganin yadda Alhajin ke amsa mai, kuma yaushe ya san sun haɗu da Ruma. "Kaga Abdallah, duk na ji tatsuniyar da kuka shirya. Ka bani mamaki wallahi Amir, ko da yake ba laifinka ba ne, laifin ita yarinyar ne. Ta sanar da kai wai ka aure ta don rashin hankali, to ba za ka auri wannan maƙaryaciyar ba. Ta ce kai ne ɗana, ta ce Hafiz ne, to da wanne zan yarda?" A yadda yake magana ya tabbatar ran shi ya ɓaci sosai. Abdallah ya miƙe tsaye shi ma nashi ran a ɓace. Ya kalli Halima da ke kusa da Momi. Mugun kallon da ya bi ta da shi na tsayin mintuna ya sa ta sha jinin jikinta. Aiko ya kanta da gudu, amma bisa mamaki sai Momi ta tare shi tana mai faɗa. Wannan ya sa duk muka miƙe tsaye. Nan fa ya dinga faɗa kamar ya ari baki. "Wato ke Halima kin zama mai haddasa husuma ko? Idan ba ke ba waye san dawowar Ruma? Me kika zo kika faɗa musu? Saboda kin san ba zan zauna da ke ba tunda ina son Ruma. Abin da zaki saka min kenan bayan sadaukarwar da na yi miki, na ceto ki, na ƙaunace ki tamkar ƙanwata? Kin kyauta Halima, kuma wallahi ba zan zauna da ke ba, kuma ki sani ba za a raba ni da Ruma ba. Duk rintsi daidai lokacin ne kika fito." Ruma Sa'u ta fashe da kuka jin yadda lamarin ya faru. To me Halima ta je ta faɗa wa su Alhaji kenan? Shine abin da ke yawo a cikin ran Rumaisa. Tunda take a iya saninta da Abdallah, bata taɓa ganin shi cikin ɓacin rai irin wannan ba. Bai taɓa ɗaga murya haka yana magana ba. Hasali ma mutum ne mai sauƙin kai. Ya ga za a raba shi da zuciyar shi, ai dole rai ya ɓaci. Samir ya ce, "Halima bata kyauta ba sam. A yadda na sani Abdallah ya yi mata halacci sosai, sai dai tana tsoron rasa shi ne. Duk da sanin da ta yi ba zai so ta ɗin ba tunda yana da ke, amma hanyar da ta biyo bata dace ba ko kaɗan. Yanzu waye ya san me ta je ta faɗi musu a gida game da ke?" Ruma Sa'u ta sassauta da kukanta tana ƙoƙarin sakawa zuciyarta ruwan sanyi. Haka Khalil da Samir suka haɗu suna ta ɓata baki. A nan Samir ya ce zuwa dare jirgin su zai tashi, amma Khalil yayyayi su bari zuwa gobe. Samir ya ce a'a, ya riga ya musu booking flight dan ma ba su samu da wuri ba ne. Abdallah ya dunƙule hannun shi ya naushi bangon ɗakin nashi. Ko kaɗan zafin da yake ji a hannun bai kai ko rabin yadda yake ji a ran shi ba. Halima ta zauna a ɗakin ta tana ji babu daɗi a ranta game da abin da ta aikata ɗin da raba Ruma da Abdallah. Shin ta yi daidai? To wani option take da shi? Ita ba za ta iya zuba ido ta ga Abdallah da wata ba bayan tun bikin su bai taɓa shiga ɗakin ta ba, ko yatsanta bai taɓa taɓawa ba, sannan ta jure ganin shi da wata. Hakan ya tabbatar mata abin da ta yi daidai ne. Aka turo ƙofar ɗakin nata, ta ƙaraso gefen gadon da Halima ke zaune, ita ma ta zauna sannan ta dafa kafaɗarta. "Na san ni ba wata mutuniyar arziki ba ce, na san wasu lokuta ban da kirki, na san nakan yi miskilanci lokuta daban-daban, amma hakan ba yana nufin ba zan canza ba. Wallahi na canza Halima tun sanda na san ni ba ɗiyar Alhaji ba ce, jikina yayi sanyi, yanzu kuma hankali da nutsuwa sun shige ni. Sanin da na yi Allah Subhanahu wa ta'ala ne mai juya kowane lamari. Idan Alhajin da nake taƙama da shi a matsayin ubana, to shi ɗin ban da alaƙa da shi ma kwata-kwata, gara ma ke Maryama." Ta Ta shiru. A lokacin na ji kunyar hargagin da na ɗan yi muku ke da Abdallah cewar ai gidan ubana ne, sai abin da nake so zan yi, amma ban taɓa bayyana hakan a fili ba. Halima, kin san me yasa nake faɗa miki haka? Halima ta girgiza kai. Ni yayarki ce, kuma ba zan so ki zo kina nadama kamar yadda nake yi yanzu ba. The feeling is way too bad, Halima, shi yasa nake so ki je ki warware al'amarin nan yadda kika ƙulla shi. Wai Halima, har kin manta wace Momi? Da Momi kika haɗe ko? Wallahi ke yarinya ce, tunanin ki bai da zurfi, amma ya kike tunanin zaki ji idan wani ya ƙulla miki makirci ya raba ki da Abdallah? Zaki ji daɗi? Ita fa rayuwa abin da kai shi za a yi maka, gara ki gaggauta repenting tun lamura ba su cakuɓe miki ba. Wai ma Halima, da kika yi hakan kina tunanin adalci kika yi wa Alhaji? Mutumin da ya ɗauke ki tun kina jaririya baki san kanki ba, ya riƙe ki, ya kula da lafiyarki a matsayin ki na marainiya, bai taɓa yin abin da zai nuna ke ba ɗiyar shi bace, amma kike goyon bayan zuwan wani can daban a matsayin ɗan shi, bayan ga ɗan shi na ainihi gudan jinin shi a tare da shi, amma bai sani ba. Halima, ki ji tsoron Allah. Na tabbata in kina tsoron Allah to duk wata son zuciya ba za ki ba. Halima, ke ce fa yarinyar da na sani mai hankali, mai nutsuwa, mai sanin ya kamata, amma me kike ƙoƙarin mai da kanki? Halima, kawai akan su kina farin ciki ma cikin san duk da ban san gaba ɗaya lamarin ba, amma na san tabbas ya Amir ya aure ki ne saboda taimakon ki daga auren Hafiz, kuma na tabbata ya sanar da ke da zaman Ruma tun ba yanzu ba, amma da wannan zaki musu sakayya? Halima, ke kina ganin ya Amir zai ci gaba da zama da ke? Baki karanci irin ɗacin ran da ya shiga ba, baki kalli ƙwayar idon shi kin ga tsantsar tsanar ki ba. Halima, ba za ki tallafa soyayyar shi ba ta yadda har abada zai ci gaba da ganin girman ki. Kin fi so ya daina ganin darajar ki? Ta toshe kunnuwanta tana ci gaba da kuka da ƙarfi ta ce, "Ya isa, ya isa Maryama, ya isa." Maryama ta fita daga ɗakin tana murmushi ganin kalamanta sun yi tasiri a ran Halima, dan Maryama ta tabbatar in dai Alhaji ya tursasa Halima da Abdallah ci gaba da zaman aure, to ko kaɗan abin ba zai yi kyau ba, kuma Halima ce za ta wahala, shi kuma rayuwar shi za ta tarwatse ne Abdallah. Maryama ta dubi ƙofar ɗakin Halima tana murmushi mai ciwo, a hankali ta ce, "Ke kin yi sa'a Halima, kin yi aure, ni kuma wulaƙancin da na yi wa samari sanda kaina ke hayaƙi ya korar min su gaba ɗaya, tarin su da nake da su a da. Wataƙil tawa jarabawa ce ba zan yi aure ba, wataƙil kuma sakayya ce ta abubuwan da na yi na biye wa huɗubar Momi." Samir ne ya sanar da Khalil abubuwan da ke faruwa. Khalil ya ce, "Me yasa Abdallah ya ƙyale ku? Me yasa bai biyo ku ba ko kuma ya yunƙurin ba wa Ruma haƙuri?" Ruma Sa'u ita ma tana so ta san dalilin. Samir ya ce, "Ta yaya zai kalli ƙwayar idon Ruma ya ce mata an hana shi aurenta bayan ita ta yi fighting komai don ganin ta kasance tare da shi, shi kuma sai ya ce mata ya gaza? Trust, Abdallah zai gyara komai da izinin Ubangiji. Me yasa to za ku tafi Abuja ba za ku jira ya warware komai ba?" Samir ya ce, "Zai biyo mu da kanshi idan ya settling family matters ɗin shi." Khalil ya girgiza kanshi kawai yana tsananin tausayin rayuwar Ruma, don abar a ji tausayin ta ce. "Allah ya sassauta miki rayuwa," ya faɗi hakan a ran shi. Wani tunani ne ya faɗo mai ya ce, "Wait, don't tell me Dr. Abdallah wanda aka yi bikin shi da Halima ya karatu a US?" Suka dube shi dukkansu da mamaki. Ruma ta ce, "Dama ka san ya Abdallah?" Ya gyaɗa kai, "Eh, na san shi. A lokacin da mami ta yi wa Daddy magana ya ce na je US yana nema na, shine lokacin da na yi tafiyar bazata Ruma. Sanda na je can ne ya maida ni uni ya ce na ci gaba da karatu na, wanda ban ɗauka karatun zan yi ba. Na gane duk sun yi hakan ne domin su raba ni da ke Ruma Sa'u. Na yadda ke ɗin ba rabona ba ce. Na san ko da na same ki ba zan ji wani daɗin zama ba tunda zuciyarki ta Abdallah ce. Ashe ma shine Abdallah naki. It all makes sense now. Let me tell you Ruma, duk wanda ke tare da Abdallah ya san yana da budurwar da yake tsananin so, wato Rumaisa. Ciki kuwa har da ni. Na shaida hakan lokuta da dama zamana da shi. Haka kawai yakan yi min hirarki jefi-jefi ya bayyana min irin son ki da yake yi a ran shi." Ruma ta rufe fuskarta da hannayenta guda biyu. Babu abin da take son gani kamar Abdallah a yanzu. Ta gaji, tana so ta kasance da shi, tana so ta ji ta a jikin shi matsayin matar shi ta sunna. To a nan za mu dakata cikin littafin na Zuciyar Abdallah wadda Aisha B. Nasir ta wallafa. Sunana Hadiza Jinta.